إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 23 ga watan 7 1444, 14 ga watan 2 2023. Za mu tashi darasi na 50 daidai, kuma littafi na 15, Kitabul Qur'an. Kitabul Qur'an. Imam Ali ya yi babi na 15, ya sa masa suna Kitabul Qur'an. Kitab kuma Qur'an. Ai shi ma Qur'an tin kitab ne ko? Zalikal kitabu la raiba fihi min rabbil alamin. Amma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah. Da haka Alqur'ani ana kiransa da sunaye da yawa. Daga cikin sunayensa manya akwai guda huɗu. Ana kiransa azzikir, wal qur'an dhikr. Ana kiransa furqan, shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ana kiransa kitab, kitab, zalikal kitabu la raiba fi. Ana kiransa alquran, wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah. Law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Alquran, malamai suka ce an tsago shi ne daga ɗayan abubuwa guda huɗu, ko daga ƙira'a, don ana cewa ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, sai zama alƙur'ani ya zama shakaratu kenan. Ko kuma daga ƙara'a ya ƙara'u ƙar'an, alƙaru yana nufin aljam'u, salasatu ƙuru, jam'u matattara, sai zama matattarar labarai da hukunce-hukunce. Ko kuma ya zama ƙur'an min alƙiran, ƙiran haɗa biyu biyu, kamar da ake cewa hajjin ƙiran, ma'ana yana haɗa labarai da hukunce-hukunce, yana fayyace gaskiya, yana bayyana ƙarya, yana fayyace sunna, yana bayyace bid'a, yana fayyace musulunci, yana fayyace kafirci, yana fayyace tauhidi, yana fayyace shirka, yana fayyace yan aljanna, yana fayyace yan wuta, yana faɗar mujirmai, yana faɗar mutanen kirki. Sai ya zama kiran yana haɗa abubuwa biyu. Ko kuma ƙur'ani min alƙara'in, alƙara'in alamat, wato ƙur'ani alama ne na cewa Allah yana magana, ga ma maganarsa a hannunmu. To daga ɗayan hudun nan ne, ko min alƙira'ati, ko min alƙiran, ko min alƙur'i, ko kuma min alƙara'in. Ko suka ce murtajal ne, ma'ana ƙur'ani suna ne kawai alami, kamar da ake cewa attaura, injila, zabura. A fassarar malamai wannan lugatan kenan. A fassarar malamai islam suka ce alƙur'anu huwa kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi lafzihi wa ma'anahu المنقول إلينا تواترا المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. القرآن كلام الله، magana Allah ne. Wa in ahadu minal mushriki nastajaraka hatta yasma'a kalam Allah wa anna alqur'ana kalamullah laysa bi makhluqin. Qur'ani maganar Allah ne almunazzal, amma ba kowace maganar Allah ba. Maganar Allah tana da yawa, amma almunazzal wacce aka saukar. Tunda aka ce wanda aka saukar ya shigar da Attaura da Injila da Zabura, sai aka ce ala Muhammadin. Wannan ya fitar da Attaura da Injila da Zabura da suhufi Ibrahim wa Musa da sauran littafai da Allah ya saukar, tunda an ce ala Muhammadin. Kuma ala Muhammadin ya fitar da alhadisin nabawi da alhadisul qudsi. Alhadisul qudsi kalamullah ne shi ma.
Amma ruwiya an nabi sallallahu yana da sigata ne: qala Allah ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu, ko qala rasulullahi fi ma yarwihi an rabbihi. Zaka shine hadisi qudsi. Sai al ahadisun nabawiyya, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma nan ba alqur'ani ba ne, amma ma'anarsu alqur'ani ne, dan Allah ya shaidi maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duka gaskiya ne. Wan najmu iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Kuma ya ce uktub fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma yakhruju fihi illa alhaq. Ka rubuta duk abin da na faɗa. Manzo Allah yake gaya ma wani sahabi, na rantse maka da Allah wanda rayuwata take hannunsa, babu abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Da haka Allah ya sheji maganganu manzo Allah. Da sai zama muna da abubuwa guda uku: Alqur'anul Karimu, alhadisul qudsi, wal hadisun nabawi. To me bambanci tsakaninsu? Alqur'anul Karim shine maganan Allah da ya zo mutawatiri. Alhadisul qudsi magana Allah ce, amma ba a sharɗanta mata sai ta zo mutawatiri ba, kuma ba cin alqur'ani take ba. Wancan sai alqur'ani an alqur'ana mu'jizun bi lafazihi muta'abbadun bi tilawatihi wa yushtaratu fi subutihi tawatur. Shi alqur'ani, wato Allah ya yi mu'jiza da alqur'ani, ma'ana an gajiyar da kafirai, ba za su iya kwaikwaya alqur'ani ba. Sannan alqur'ani ya zo ne mutawatiri. Sannan na uku, alqur'ani ya zo ne da wato lafazinsa da ma'anarsa kai tsaye daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ana bauta Allah da tilawarsa. Shi hadisi kudisi ba a ce wanda ya karanta hadisi kudisi kowace harafi yana da lada 10 ba, amma shi kuma da shi ake sallah. Ba za ka tada sallah ka ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, aka magana ka ce ai hadisi nake karanta, hadisul qudsi, kuma an ce magana Allah ne. Ma'ana dai akwai bambanci tsakanin abubuwan nan guda uku: alqur'ani, alhadisul nabawi da alhadisul qudsi. Waɗannan su ne uku. Alqur'ani shine muke magana akai yanzu. To sannan alqur'ani ya sauka a tsawon shekara 23. An fara saukar da shi a Maka, an saukar da wani shashi a Maka, wani shashi a Madina. Wannan yasa za ga surorin alqur'ani suke ɗaukan Makkiya da madaniya, sura Makkiya da sura madaniya, aya Makkiya da aya madaniya. Ma nazala fi Makka Makkiya, ma nazala fi Madina madaniya, ko qabala hijrati aw ba'da hijrati. Sannan yana da surori 114. 114 su ne adadin surorin alkur'ani daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas. Yana da aya 6,036, aya 6,036 an ka buɗe Ƙur'ani zaka gani. Sannan yana da hurufa 326,159, 326,159 su ne yawan hurufan alkur'ani. Yana da kalmomi 77,439, 77,439 su ne yawan kalmomin alkur'ani. Hurufa kuma, shi yasa ka sauke alkur'ani kai sauka, to ka samu lada 3,261,590. In kai sauka alkur'ani, ladan da aka samu kenan aka rama kan za ga sabai duk sati suke sauka. Duk sati ka tura akawun ɗinka lada miliyan 3 iya na tilawa, banda na sallah, banda na tasbihi da tahmidi da takabiri da hailala da salatin annabi da sada zumunta da alwala da ruwan sanyi in babu na zafi da makamantansu. Duk waɗannan suna nan. Sana alƙur'ani ya zo ne don abubuwa guda shida. Na farko, kalamullah, mai imani cewa magana Allah ne, shine abu na farko. Na biyu, mu koyi karatunsa. Na uku, mu fahimci ma'anarsa. Na huɗu, mu yi aiki da shi. Na biyar, mu yaɗa shi, mu koyar da mutane shi. Sannan na shida, mu yi magani da shi ko mu nemi tsari da shi. Za ga cikin azkarinmu na kariya daga iblisai da kariya daga shaidanu da kariya daga sihiri da maita da mayu da masu kambun baka da masu hasada, duka ayoyin alkur'ani ake karantawa, ko kafin a yi ma, ko lokacin da aka yi ma, ko bayan an ma ka warke. Za ga duk ayoyin alkur'ani ne. Shi yasa cikin azkarinmu na safe da na yamma akwai karanta Falaki da Nasi da Qul Huwallahu da Ayatul Kursi. Zikirinmu na yamma haka, zikirinmu na bayan sallolin farilla guda biyar ko ne muna karanta Ayatul Kursi, Qul Huwallahu, Da Falaki da Nasi. Zikirinmu na kwanciya bacci, muna karanta qul huwallahu, Falaki, Nasu, mu tofa hannu, mu shafe jikinmu sau uku, sannan mu karanta Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu, in ma da lokaci mu karanta Tabara, Tabarakal lazi bi yadihil mulku da sauran. In mun farka, kana farkawa da kayi aswaki, kayi addu'an farka daga bacci, alhamdulillah lazi ahayani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, rabbi ghfirli. Sai ka karanta inna fi khalqis samawati wal ardi ayoyi 10. Kaga muna farkawa Alqur'ani muke fara karantawa. In mun zo kwanciyar bacci, Alqur'ani muke fara karanta. Mu rufe da sallah kuma mu buɗe da sallah. Ka rufe da shafi'i da wutiri, ka buɗe da rakatul fajri. Ga ashe kenan addini gaba ɗaya haka yake tafiya. Sannan Alqur'ani yana ɗauke da saƙonni guda guda tara. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal, halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nazirun, qissatun, izatun, masal. Saƙonni tara Ƙur'ani yake ɗauke da su. Halalun, haramun, ifa'al, la tafa'al. Duk da ka ji an ce kakkai kaza, to haramun. Da aka ce yi kaza, halalun. Da aka halalun, haramun, muhkam wa mutashabi. Fi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Akwai muhkam da mutashabi, su ma da hukunce hukuncen su. Halalun, haramun, muhkam, bashirun, nazirun. Wani kuma bashirun bishara ne da aljanna, da abin da yadda ake shiga aljanna, da abin da za a tara a aljanna, da tufafin aljanna, da matan aljanna, da kogin aljanna, da 'ya'yan itacen aljanna, da kofunan aljanna. Komai na aljanna sai da aka buɗe shi aka faɗe shi don ka san me za ka tarar. Sannan aka buɗe wuta, azabar wuta, kashe-kashen wuta, sunayen wuta, ita kanta jahannama kaɗai sai da Allah ya kama sunanta sau 77 a cikin Alkur'ani, dan kasan ba da wasa ake ba. Inna jahannama kanat mirsada. Aka faɗi hawiya, laza, saƙara, hudama, sa'ira, jahim. Su bakwai Allah ya kama sunayensu a cikin Alkur'ani. Na ya faɗa aljanna, jannatu adin, firdaus da makamantansu. Kaga bashirin, nazirin, qissatun. Sannan Allah ya ba da labarai na annabawa, da labaran mutanen kirki da mutanen arziki, da kuma labaran mutanen da suka saba wa Allah da makomarsu, kamar Fir'auna wanda ya mulki da zalunci ya tafi wuta, kamar Ƙaruna wanda ya mallaki kuɗi ya rowa ya tafi wuta, kamar Bal'ama ɗan Ba'ur, babban malamin nan da ya kauce ma gaskiya ya tafi wuta, da makamantansu. To kaga qissatun, izatun, sai kuma wa'azi, faɗakar da mutane me ya kamata su, me kamata su bari. Masal, sai kuma buga misalai, au masaluhum ka masal ladzi sauka da nara, buga misalai don mutane su gane rayuwa. To wannan su ne saƙonni guda tara da Alƙur'ani yake ɗauke da su. Ahkamun ne wa akhbarun. Shi yasa a nan sai ce babi na farko, babul amri bil wudu'i liman massal qur'an. Tunda mun ji Alƙur'ani me maganar Allah ne, to ya kamata a ce yana da wata fuska ta girmamawa. A cikin abubuwan da muka karanta a baya, ana musu alwala wajibi guda uku ne kawai. Duk abin da za ka yi a duniya, ba wanda aka tilasta ka yi alwala sai abu uku kacal. Ragowan sai dai a ce mustahabbi ne ka yi alwala, amma ukun nan shine kusan malamai kansu ya haɗu. Na farko sallah, dama ita ce ƙarar Alƙur'ani ya kama ci Alƙur'ani: idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah ya faɗi yadda za a yi alwala idan za a yi sallah. Sai kuma Alƙur'ani da Allah ya ce la yamassuhu illa mutahharun. Za mu ji tafsirin da Imam Malik ya ma'ayan nan, la yamassuhu illa mutahharun, wanda daga ciki akwai malaman da suka tafi cewa Alƙur'ani yake nufi, ka a taɓa shi sai an yi alwala. Sannan na uku shine ɗawafi, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗawafi kamar sallah yake, sai dai ana yin magana a ɗawafi, ba a yin magana a sallah. Bambancin su kenan. To tunda ya ce yayi kama da sallah, to sai ya zama sallah kuma sai an yi alwala ake yin ta. Da haka shi ma ɗawafi sai ya shiga ta hanyar kiyasin nan cewa shi ma sai an yi alwala za a yi shi. To waɗannan su ne guda uku. Sai me kuma? Wanda aka ce lalle sai an yi alwala kafin ai. Lalle sai an yi alwala. Ku gane fa, lalle lalle sai an yi alwala.
Ai mun faɗi gurare kusan guda 20 a bayan muku manta ba inda ake yin alwala. In za a yi kaza alwala, in za a yi kaza almustahabi, in za ka yi karatun Qur'ani ka yi alwala, in za ka kwanta bacci ka yi alwala, in kana da janaba a cikin wankan ma ka yi alwala kafin ka fara wankan. Duk mun faɗi waɗannan alwalar. Amma ta wajibi waɗannan su ne uku. Ba za ka yi sallah ba lalle sai da alwala, sawa'un sallar farilla ce ko sallar nafila. Ba za ka yi ɗawafi ba sai kana da alwala, sawa'un sallah a ɗawafin farilla ne ko na nafila. Ba za ka ɗauki Alƙur'ani ba sai kana da alwala. To shi Alƙur'ani ba alwala aka ce ba, ce aka sai kana da tsarki. To shine za mu ji fassara tsarkin, an masa fassara guda biyar. Za mu ji waɗanda suka ɗauki meye ma'anar tsarki. Shin ana nufin tsarki sai ka yi imani? Domin imani ya zo da ma'anar tsarki. Almuminu la yanjusu. Ko kuma Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, kafirai najasa ne. Akasin haka muminai kuma ba najasa ba ne. Ashe duk mumini imaninsa ya ishe shi ya ɗauki Alƙur'ani. Shine ma'anar ɗahara ta farko. Ma'anar ɗahara ta biyu shine wanda ya tsarkaka daga janaba. Kenan mai janaba ba shi da tsarki. Wanda ba shi da janaba, ko da ba shi da alwala, yana da tsarki in aka dangana shi ga mai janaba. Kenan mara janaba zai ɗau Alƙur'ani, mai janaba ba zai ɗauka ba. Sannan ma'ana ta uku ana nufin tsarki daga haida da jinin nifasi. Kenan matar da take jinin al'ada ko take jinin nifasi ba za ta ɗau Alƙur'ani ba, amma wata ba ta jinin al'ada, ba ta jinin nifasi, za ta ɗauki Alƙur'ani. Ko kuma ma'anarsa alwala, duk wanda bai shi da alwala ba zai ɗauki Alƙur'ani ba, amma wanda yake da alwala zai ɗauki Alƙur'ani. Ko ma'anarsa wanke hannu, duk wanda hannunsa ya ƙazanta, ya datti, ya dauɗa, ba zai ɗau Alƙur'ani ba don kai sa masa ƙazanta da datti, sai wanda i wanke hannunsa da sabulu sannan ya ɗauki Alƙur'ani. Kun ga shi akwai tsarki da ma'anar wanke hannu, tsarki da ma'anar alwala, tsarki da ma'anar tsarkaka daga jinin haila da jinin nifasi, tsarki da ma'anar tsarkaka daga janaba, tsarki da ma'anar shigowa musulunci, musulmi tsarkakakke ne. Wannan su ne fassarar da aka yi da ya ce la yamassul qur'ana illa tahir, bai ce illa mutawaddi ba, illa tahir. To wajen kalmar fassara tahir din sai zama kalma ce mushtaraka, abubuwa biyar sun shigo cikinta. Wanke hannu ana kiransa tsarki, yin alwala ana kiransa tsarki, yin wankan janaba ana kiransa tsarki, ɗauke jinin haila da na nifasi ana kiransa tsarki, sannan kuma musulunta ma ana kiran wanda ya musulunta tsarkakakke, domin kishiyarsa shine kafiri wanda Allah ya siffanta shi da najasa. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر. To anna fil kitab allazi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, cewa haƙiƙa ya zo a cikin littafin nan da manzon Allah ya rubutawa Amr bin Hazm. Amr bin Hazm, yaƙin da ya fara zuwa a musulunci shine ya fara zuwa yaƙin Khandak, daga nan ya fara. Ko manzo Allah ya ɗauke shi da cin gwamnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tura shi ya je gwamna a wani guri, kuma shine limami, shine alkali, shine gwamna. To annabi ya rubuta masa abubuwan da zai dinga tafi da mutane akan tsarin da zai tafi da su. To shine ya rubuta masa cewa kada ya bari wani ya taba Alqur'ani in ba shi da tunda Alqur'ani lokacin bai fi ƙwaya biyu ko uku ba a garin gaba ɗaya. Yanzu gashi ko ina Alqur'ani ne, cikin waya kama Alqur'ani ne, ko ina kan kanta gashi da masallatai dubunnai. Da ko sai ga gari guda Qur'ani ɗaya ake da shi. Sai wani abu ya faru a ce a je a ɗauko Qur'anin liman wane. To saboda haka ya ce ka a bari Allah ya masal Qur'ana illa tahir. To da aka ce naha rasul an yusafara bil Qur'ani ila ardil adu khashyatan min an yanaluhu al adu. Manzon Allah ya hana a ɗauki Alƙur'ani a tafi da shi ƙasar kafirai saboda kada kafirai su taɓa. To sai aka ce to wannan ka ɗauki wancan hadisin na manzon Allah ya yi hani a tafi da Ƙur'ani ƙasar kafirai don kada Alƙur'ani su taɓa shi, kuma nan ya ce la yamassul Qur'ana illa tahir, kaga yana nufin ka a bari kafirai su taɓa Alƙur'ani. To amma annabi alaihi salatu wasalam ya tashi rubuta wasiƙa ga sarakuna yana sa musu aya a ciki. Misali kamar wancan da aka rubuta masa qul ya ahlal kitabu ta'alu ila kalimatin sawa'in sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhiza ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. A rubuta masa wasiƙa an sa masa aya a ciki kuma zai taɓa. Saboda wannan istishhadi akai, kafa hujja akai da ita, wanda za mu ji bayanin wannan. To kun ga tunda kalma mushtaraka ce, ijtihadi zai shiga.
Ma'ana kowa zai iya ɗaukan wani daga cikin wannan kuma ya kafa hujja da wannan hadisi. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai musulmi. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai mara janaba. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai wata bata jinin al'ada, bata jinin biki. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa alqur'ani sai mai alwala. La yamassul qur'ana illa tahir, ba mai taɓa qur'ani sai ya wanke hannunsa. Wanne zaka kore a ce waɗannan fassarorin guda biyar? Duk kalmar tahir ta shiga cikin waɗannan ma'anonin guda biyar, don dukkan su a lugha, a shari'a duk ana kiransu tahir: mai tsarkin hannu, mai tsarkin alwala, mai tsarkin janaba, mai tsarkin haida, mai tsarkin musulunci da ya shigo ya fita daga najasar kafirci. Shi yasa zan mushtaraka. To za mu ji ra'ayin Imam Malik, shi wace fassara ya ɗauka ci waɗannan fassarori da aka yi. Qala Malikun: wala yahmilu ahadun al-mushafa, ba wanda zai ɗauki alƙur'ani bi ilaƙatihi, da maratayinsa. Akwai maratayin da ake sa a jikin gafaka wanda ake ratayawa, wannan fatar da ake sawa a jikin mariƙin gafaka ita ake kira ilaƙa. To ba za ka ɗauki alƙur'ani ka rataya shi da wannan ilaƙa ba. Wala ala wisadatin, haka ba za ka ɗauke shi akan wani fulo ko majanyi ko abin ta da kai ba, illa wa huwa tahir, ita sai kana lalala. Wato shi ma Malik ba ma ƙur'anin ba, abin da ƙur'anin yake ciki, idan ka ɗauki ƙur'ani a cikin gafaka ko ka ɗauki alƙur'ani a cikin jaka, to ai ƙur'anin yana ciki, lokacin da ka ɗaga ka raba shi da ƙasa ya zama ka ɗauki alƙur'ani. Saboda haka ya ce ba za a ɗauki alƙur'ani ba da wannan sai kana da tahir. Nan ma sai ya ce tahir kawai. Da mu ji ma'anan tahir. Walau jaza zalika, ya ce da haka ya halitta, la humila fi khabi'atihi, da an ɗauke shi a cikin gafakarsa. Gafaka inda ake saka ƙur'ani ita ce khabi'a. Can kuma ilaƙa maratayin, igiyar da ake ratayawa. Ita kuma khabi'a shine jakar, wato ita gafaka ɗin. Walam yukrah zalika, ya ce da ba a ƙi haka ba, li an yakuna fi yadayi allazi yahmiluhu shay'un, a ce ya zama a hannun wanda zai ɗauke shi akwai wani abu yudannisu bihil mushafa, wanda zai iya shafa wa Qur'anin ƙazanta. Ma'ana hannunsa bai wanke ba, ya ci tuwo ko ya ci miya, ka gan ya ɗau Qur'ani ai za a ga alamar tuwo da miya. To ai tuwo ba najasa ba ne da miya, sai dai kawai baka kyauta ba da ka ɗau alƙur'ani hannunka da ƙasa ko hannunka da tuwo da miya. Saɓani a ce ko fitsari ne ma da kashi a hannunka, wannan zai iya zama hatsari, zai iya zama hatsari. Ha akwai lokacin da malamai suke gaya mana lokaci, ka san ka tashi buɗe alƙur'ani kakan sa miyau haka sai ka kama gefe. To wasu daga cikin malaman mazhaban Malikiya sun ce idan ka yi wannan da niyyar ihana, taɓa miyau da taɓa aya alƙur'ani kamar wulaƙanci ne, tunda miyau tsarkakakken abu ne, amma kuma tofa shi a jikin abu ko taɓa abu da shi wulaƙanci ne. In kana sa haka ka tofa wani miyau ka ga yadda za ta ƙare tsakanin. Na in ka tofa mutum miyau, ai abin da ka tofa masa ba ƙazanta ba ne, amma meye tofa miyau? Wulaƙanci ne da ƙasƙanci. Saboda haka shi yasa sama Qur'ani miyau suka ce yana cikin rashin ladabi. Za mu ji abubuwa guda 30 ko 40 da malamai suka faɗa game da yadda mutum zai alaƙa da Alƙur'ani. To shine ya ce, walakin inna ma kuriha zalika, an karhanta haka, an hana mutum ya ɗauki Alƙur'ani liman ya hamiluhu ghairu tahir, ka ɗauke shi ba ka da tsarki. Ikraman lil Qur'an, an yi haka ne ikraman lil Qur'an, don ganin girman Alƙur'ani, wa ta'aziman lahu. Kun san yanzu ilimi ya yi yawa, aiki ya tafi. Da kuma ilimi kaɗan ne, aiki mai yawa. Iyayenmu da yadda suke girmama Alƙur'ani, in aka ce ga Alƙur'ani a cikin ɗaki ma ba kowa yake shiga ba. Kuma in ka ga yadda ake kaffa kaffa da Alƙur'ani, ake kaffa kaffa da shi. Amma yanzu aka ga yara sun yayyaga shi a Islamiyya. Duk adabu hamalatul Qur'an ɗin nan, kamata ya in ka zo zaka shiga ɓangaren tahfiz, ba Qur'ani ya kamata a fara koya maka ba, yadda ake mu'amala da Qur'ani ya kamata ka fara koya. Akwai littafi da Imamu Nawawi yayi, Adabu Hamalatul Qur'an, Adabu Hamalatul Qur'an, yadda ya kamata kai mu'amala da Qur'ani. Sai an koya maka ya ake mu'amala da Qur'ani, ya ake ɗaukan, ba a miƙe kafa ta kalli Qur'ani, ba a kaza, ha allo ma, ha allo. Za ga yanzu yadda ake zubar da alluna, ka je ka tarar da alluna a makaranta ga su nan barjak, an zubar, an zubar da su a ko'ina.
Da inda ma za a zauna a karatun Alkur'ani, yadda za a tsarkake shi. Shi sa aka ga al'umman nan tamu, duk da irin cewa muna ƙauna Allah da ƙauna Annabi da muke yi, amma za ka ga har yanzu Alkur'ani bai samu girma tsakaninmu ba. Inda motocinmu suke kwana ma yafi inda ake karatun Alkur'ani. Ka duba makarantun allo yadda suke a unguwanni, gefen kwata, in ka ga wata tsohuwar rumfa ta kusa kifewa, to in ka leƙa ci za ga alarama ciki yana tilawa. To littafin Allah, maganar Allah, kun aje ta a bakin ƙofa, bakin kwata, ko kun shiga cikin gida kun yi manya-manyan gine-gine kun shiga. Kun fi girmama kanku kenan game da wancan littafin. Don ana gane girmanka ga Alkur'ani ta hanya uku. Na farko, yaya kuka ɗauki littafin wajen aiki da shi da karanta shi? Na biyu, yaya kuke girmama inda ake koyan Alkur'anin, katatib, makarantun Alkur'ani? Sannan na uku, ya kuke girmama mahaddatan Alkur'ani a cikin ku? Ka duba rigunan alaramomi, ka duba rawaninsu, ka duba inda suke kwana, ka duba gidajensu, ka duba kuma gidajenmu, ka duba makarantun boko. Lokacin da muka gina makarantarmu ta Zamzam, da wani ya zo ya ce, "Malam, wannan ta boko ce?" Na ce, "Ta Alkur'ani ce." Anan ya ga yadda makarantar ta ginu, sai ki mamaki, wa yanzu na Alkur'ani za shiga karanta? Na ce, "Ƙwarai kuwa." Su su saba ganin Alkur'ani ana masa gata, a masa makaranta mai kyau, a sa fanka, a sa mutum 20 20 a cikin aji, a yi daɓe, a yi siminti, a sa fanka, a yi fenti, a yi zane-zane, a yi design, a yi decoration, a yi beautification, a yi kaza, a yi kaza. Kuma a ce wai a ƙarshe ca za a yi ƙala Allahu ƙala Rasulullah a ciki, ba A B C D za a yi ba a ciki. Sai a ɗan lokacin da ya ɗan rage kuma sai a ɗan yi ABCD ɗin. Amma Alƙur'ani shine makasudin gina gurin. To kaga sai mun canza tunanin mutane. Kai kanka za ka ga a tunaninka duk da ka ga zabgegiyar makaranta ba ka kawo Ƙur'ani a gurin. Yanzu ne da aka ga mutanen sun yi boko zalla suna lalacewa, shi sa za ga ana raba islamiyya daga ƙarfe 4 na yamma zuwa sama. Sai a ɗan raba Ƙur'ani daga ƙarfe 4 zuwa sama. Yara sun da sun gaji dama. To ranar duk da ba mu girmama Alƙur'ani ba, mu ɗauke shi da muhimmanci ba, rayuwar ba za ta yi kyau ba. Ba karatu sai an yi karatu mai yawa ba, a kimanta abin da ake karanta komai kankantansa. Yasa Imam Malik ce ikraman lil Qur'an wa ta'ziman la. Qala Malikun ahsanu ma sami'tu fi hadhihi al aya. Mafi kyawun fassarar da na ji game da wannan aya, la yamassuhu illa al mutahharun. Cikin suratul Waqi aya ta 79. Inna ma hiya bi manzilati hadhihi al aya allati min abasa wa tawalla. Ice daidai take da matsayin waccan aya da cikin suratu Abasa wa tawalla wa qaulullahi tabaraka wa ta'ala kalla innaha tazkira. Innaha tazkira. Kace wannan wa'azi ne. Faman sha'a zakaro. Wanda ya ga dama to ya ambace shi, ya bi shi. Fi suhufin, a cikin takaddu, mukarrama, abin girmamawa. Marfu'atin, abin ɗaukakawa, mutahhara, abin tsarkakewa. Bi aidi safaratin, yana hannun jakadu, su ne manzannin Allah, mala'iku. Kiramin, masu karamci, barara, kubutattu. Wannan duk siffofin mala'ikun da suke sako da Alkur'ani ne. Ɗan aiken ma daban yake, don wasiƙa takan yi girma da ɗan aikota. To shine Imam Malik yana ga cewa ma'ana da Allah ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Anan an faɗi ƙur'anun karimin, an faɗi kitabun maknun. To wasu suna cewa la yamassuhu yana komawa ne kan Alƙur'ani yake koma ko kan kitabun maknun. Innahu, ku kula, innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu hu. To hudin yana komawa kan ƙur'anun karim ko kan kitabin maknun? Tunda an faɗi abu biyu, an faɗi lamiri ɗaya. Innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun. Akwai kitabin makanun, akwai ƙur'anun karim. Sai aka ce la yamassuhu. Wanne ne yafi kusa da hu tsakanin ƙur'anun karim da kitabin makanun? Kitabin makanun ya fi kusa da hu kafin. Amma nan ba ka'ida ba ce, za ka iya samun damiri ya koma can baya.
Ka koma can baya. Litu'minu billahi wa rasulihi, litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu, kan wa ya koma? Wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kaga an faɗi Allah da manzansa, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, manzan Allah, wa tuwaqqiruhu, manzan Allah, wa tusabbihuhu, Allah, bukratan wa asila. Kaga damir din kowanne an san inda ya koma. Wa qalu takhazallahu waladan subhanahu. Wane ne subhanahu din a ciki? Allahu ko waladan din? To ne fi kusa da hudin. Wa qalu takhazallahu waladan subhanahu, hu tsarki ya tabbata a gare shi. Allah kenan ko? Kan Allah ya koma, ba kan dan ba. Amma kuma sunan dan ya fi kusa da hudin, amma kuma duk a hankalce, a shari'ance, a komai kan Allah ya koma, tunda Allah ake so a tsarkake, ba dan ba. To shi yasa suka ce to Imam Malik ya ɗauki fassarar cewa la yamassuhu illa al-mutahharun yana komawa kan kitabin makanun ne, shi a tasa fassara. Da haka shi yasa to ai nan ba ma umarni ba ne, ba kuma hani ba ne, labari ne. Ba la tamussahu ba, a'a, la yamassuhu. La yamassuhu, la ɗin nan harfu na fayin ne, ba harfu na hayin ba ne. Ba mai taɓa shi, ba kakku taɓa shi ba. Sai dai idan kuwa khabar ne da ma'anar insha, ma'ana labari aka kawo amma ma'anarsa insha, shine la yamassuhu illal mutahharun. Mutahharuna akwai inna Allah yuhibbu mutatahhirina. Akwai banci tsakanin mutahharuna da mutatahhiruna. Mutatahhiruna masu tsarki, mutahharuna waɗanda aka tsarkake. Zaka dahara yudahhiru, mudahhir ism fa'il, mudahhar ism maf'ul. La yamassu illa al mudahha mudahharun. Kenan su ba tsarki suka yi ba, tsarkake su aka yi, haka a tsarkake suke su. Mu ko tashi muke mai tsarki, shi ko mala'ika a tsarkake dama yake cancan, ba ma ya kazantar da zai tsarki. Mu ne muke kazantar da za mu yi tsarki, to shi mala'ika ba ma ya kazantar da zai tsarki. Da haka aka sashi da sigan ismu maf'ul, cewa waɗanda aka tsarkake. Da haka Imam Malik ya ce daidai yake da wannan ayar fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahhara. Da haka akan mala'iku ake magana. To Imam Malik yana raddi ne ga masu kafa hujja da wannan aya, har rubuta ta ake a jikin Alqur'ani, la yamassuhu illa almutahharun, a rubuta ta a jikin gafaka, la yamassuhu illa almutahharun. To shi yana cewa wannan aya tana magana ne akan mala'iku, amma akwai Imam Shafi'i ma ya goyi bayan sa haka. Amma akwai malaman da suka ce a'a, wannan aya tana magana ne akan Alqur'ani. Dalili, to ai shi innahu laqur'anun karim, Alqur'an daga ina yake? Fi kitabin makanun. To za a ce ba mai taba kitabin makanun sai da tsarki, to Alqur'ani daga cikin kitabin makanun din yake. Kun gane? In an ce damirin ya koma kan kitabin makanun, to mu bashi ya koma kan kitabin makanun, ba mai taba kitabin makanun sai tsarkakakke. To shi kuma Qur'ani daga ina yake? Daga cikin, ashe kenan shi ma Qur'ani ya zama shi ma ba za a taba shi ba sai da tsarki, kamar da ba a taba kitabin makanun sai da tsarki. To su hujjar su kenan. Wannan shi ma Malik bai ɗau wannan fiqihun ba. Da aka ke to da Imam Malik ya isu da wancan hadisi ne na cewa Allah ya massal Qur'ana illa tahir. Babu rukhsati fi qira'ati al-Qur'ani ala ghairi wudu'in. Babun da ya sauƙaƙa maka ka iya karanta Alƙur'ani ba ɗauka ba, karantawa ba tare da kana da alwala ba. Za ka iya zama kai ta zabga tilawa ba tare da kayi alwala ba. Me hujja? Imam Malik bai samo hadisi ba, amma ya samo asar daga sahabbai. حدثني يحيى عن مالك عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين أن عمر بن الخطاب كان في قوم. Wata rana Sayyidina Umar yana cikin wasu mutane, wa hum yaqra'una alqur'ana, ana ta zabga tilawa. Kun san da an haɗu me ko a zauna a ta gulma, ana cin naman mutane, ana annamimanci, kawai sai a kama musaffa musaffa. Ke kai daga ina ka iya zuwa ina? Ce to mu fara daga nan.
Ka yi shafi ɗayan shafi ɗaya, ko kai sumuni ɗayan sumuni ɗaya, ko kai sumuni biyu sumuni biyu, ko kai aya in aya, in gwaninta ta kai gwaninta. In aya kai aya gaban aya kai aya gaba, duk ƙarfin tilawa yake ƙara yi, kuma yana cire tsoron karatu a cikin jama'a. Fa zahaba li hajati, sai ya tafi don ya zagaya. Kinaya ce ta shiga ban ɗaki, bisa ake cewa bayan gida ko ba haya ko bayan ɗaki ko ban ɗaki ko kama ruwa, duk saboda ba a son faɗa sunayen al'aura. Summa raja'a wa huwa yaqra'ul Qur'an. A'a, sai Umar ya dawo daga ban ɗaki kuma yana ta zabga tilawa, yana tafiya yana tilawa. Fa qala lahu rajulun, sai wani ya ce, ya amiral mu'minina, a taqra'ul Qur'ana wa lasta ala wudu'in? Yanzu ka kama karatun Qur'ani ba ka da alwala? Ma'ana yana challenging din Sayyidina Umar cewa me yasa yake karatun Qur'ani bai yi alwala ba. Fa qala lahu Umar, man aftaka bi haza? A Musailamatu? Musailimatu? Sai ce, waye maka fatawa cewa ba a karatun Qur'ani sai an yi alwala? Ko Musailamatul Kazzab ne? Kuma an ce dama mutumin da dan ƙungiyar Musailamatul Kazzab din ne ya tuba. To shi yasa watakila akwai dan burbushin irin fatawa Musailamatul Kazzab. Yace Musailama ne maka wannan fatawar, wannan fatawar irin ta Musailama ce. Kaga wannan shine ƙarshen dai ƙwarasta mutum a kawo maka da shi to ko wancan ne ko har yanzu baka daina wancan ƙungiyar ta Musailama ba. Babu ma ja fi tahzibil Qur'an. Kenan wannan yana nuna mana wannan asar na Sayyidina Umar cewa tilawa daban, ɗaukan Alqur'ani daban. Tilawa zaka iya yin ta ko ba tila babu, an so ne kai alwala in zaka yi tilawa. Ko in kana tsakar tilawa kuma alwala ta ware, ba za a ce ka tsaya da ta, ka ci gaba da tilawarka. Sai dai in ka zo yin sujjada, za mu ji bayani a gaba, shin za ka iya sujjada ba ka da alwala ko lalle sai ka yi alwala? Za mu ji bayani insha Allah. Babu ma ja fi tahzibil Qur'an, babu da ya zo cikin yin Alqur'ani hizifi hizifi, hizifi 60 da ake cewa hizifi 60, a ce sumuni sumuni 480, rubi'i 240, nisifi 120, izu 60. Wannan duka malamai ne suka yi wannan don ka ji daɗin hadda Alƙur'ani. Yanzu kaga an maka 60 60, suna ga cewa akwai wanda Allah ya bashi kwakwalwar da zai iya haddace izu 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 a wata 2 zai haddace Alƙur'ani. Da haka sai aka yi masa izu nawa? Izu 60. Akwai wanda kuma rabin izu 60 din zai iya, shine nisifin izu 60, rabin izu shine ake kira nisifi. To wani zai iya yin nisifi, kaga ya koma 60 sau biyu, ya koma nawa? Ya koma 120. To sai ya zama ana da izu 60, ana da nisifi nusu 120. To sai kuma wani ba zai iya nusu ba, sai kuma aka raba masa shi ma nusun biyu, sai zama rubu'i 1 over 4 ɗin izu, sai zama huɗu huɗu sau 60, haka ya zama 240. To sai ya zama wannan shine rubu'i 240. To wani kuma ba zai iya yin rubu'in ba, sai aka raba masa rubu'in biyu, sai koma tumuni 1 over 8, ya zama takwas takwas sau 60, 480. To sai ya zama shine a 480 shine ana maka, ana rubuta maka ko kana rubuta wato sumuni, kana rubuta sumuni sumuni. To shine za ka yi sauka a kwana 480, shekara ɗaya da rabi. Yanzu kuma da yake an koma na takarda takarda, ga takarda an yi kowace ba ta shiga shafi, baya shiga shafi. Kaga yanzu misali, ba ni musafin nan na ƙasa gashi can can bayan, kaga yadda ake musafi yanzu wannan, za ga in ka buɗa za ka ga kowace aya ba ta shiga, kowane shafi baya shiga shafi. To wannan zai maka sauƙin hadda. Ko ina ka zo nan ƙarshen aya ne, ko ina ƙarshen aya ne. Don ka zo nan ƙarshe za ka ga ƙarshe nan ka gani ƙarshe za ka ga 604 kenan, gaba ɗaya shafi 600 ne da huɗu. To idan kana yin takarda ɗaiɗe, in kana yin takarda ɗaiɗe ya zama kwana 300 kenan za ka yi. In kana yin takarda ɗaiɗe da biyu, in kana yin takarda ɗaya kullum kana haddace takarda ɗaya, za ka haddace Alƙur'ani a kwana 304, kaga shekara ɗaya kenan. Na?
Kullum ka haddace, ka ɗau takarda ɗaya kai ta dandaka ta, nan ka biya so 100, nan ka biya so 100, kaga so 200. In ka biya nan sau 100, ka biya nan sau 100, ai zai zauna ko? Ko musamman ma a ce sau 100n ba ya kake yi ɗari ɗari ba, a'a, kai wannan ayar sau 20, sai kai ta gabanta sau 20, sai ka haɗa su biyun ka yi su sau 20, sai kai ta gaban ita ma sau 20, sai ka haɗa su ukun sai kai sau 20, sai kai ta huɗu sau 20, sai ka haɗa su guda hudun sai ka yi sau 20, sai kai ta biyar 20, sai ka haɗa su sau 20. Da haka saboda dabɗin in ka haddace kowace aya ɗaiɗai, to za ka dinga iya kuma manta ta gabanta. To shi yasa sai ana haddacewa kuma ana ƙullawa, ana haɗewa, ana haɗewa. To sai ka ga cewa an ka dage nan da shekara ɗaya sai ka ga wannan ya dawo kanka. Karamakalla. In ko baka yi ba, to shekara ɗayan kuma za ta wuce kuma ba ko aya ɗaya kanka. Duk ka ƙarar da su a wajen hira da chatting da sauransu.
Ba da lada.
To shi yasa sahabbai wannan alƙur'anin suka riƙe sai ya ɗaukaka su. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Allah ya ce wannan ƙur'anin daraja ne a gare ka da kai da mutanenka. Da mu ne go mutanen nasa. Idan ba mu bi wannan alƙur'ani ba, to mun ta baya kenan. Yadda muka ɗauki alƙur'ani haka Allah zai ɗauke mu. Don wannan shi kaɗai ne ya rage mana a duniya yanzu, alƙur'anin nan. Ranar da ka buɗe alƙur'ani kaga babu komai sai takardar. Allah ya yi fushi, ya kwashe tilawa daga kanmu, ya kwashe shi, sai kawai ka buɗe to ba kuma an shiga musifa. To da ba wani abu na Allah kuma shikenan sai musifa ta biyo ba. To shi yasa sahabbai sun ɗauki karatun alƙur'ani a matsayin ibada. Kowa ya raba. An ce mafi ƙaranci ka ce duk wata zan yi sauka. Musu ake kowane musulmi ko baka haddace alƙur'ani baka iya karanta shi dai. Din da aka buɗe dai da ɗan tata tata ɗinka daidai gwargwado. Tunda annabi ya faɗi mai tata tatan ma zai samu lada. Ya ce almahiru bil qur'an ma as-safaratil kiram walla zai karɓo ya attawayta ta'a fi. Musamman wanda ba yaranka ba, ba harshen ka ba, dole za a samu ta'a ta'a. Kana yi dai kana ɗan ciccijewa dai kana ɗan kwatantawa. To lahu ajran, nan ma sai Allah ya baka lada guda biyu. Ladan san abin da ladan dagewa da kake ka koya. Da ba yaranka ba ne. Wa haddathani Yahya an Malikin an Dawud bin al-Husaini an al-A'raj an Abdurrahman bin Abd al-Qari anna Umar bin Khattab qala man fatahu hizbuhu min al-layl, wanda abin da ya saba karatu da daddare ya kubuce masa bai da daddare ba, so ake ka sawa kanka hizbu, ma'ana me zaka iya karanta kullum sai ka faɗa, ko awa nawa zaka iya ba Qur'ani kullum a cikin awa 24? Kana ga Qur'ani yana da haƙƙin awa nawa? Mu ɗau ɗaya dan kaka matsa kanka. Kana da awa 24, to ba Qur'ani awa ɗaya. Awa ɗayan nan na safe ka ɗauka ko na yamma ko na dare? Abin da ya sa ka fi son karatun Qur'ani da daddare ya fi zama, inna nashi'atul layli hiya ashaddu wata'an. Da daddare ya fi zama, musamman kafin ka kwanta ka ɗauka tilawa ita ce ƙarshe. Shi yasa ka ga abin da ka, me ake kiransa, abin da ka rufe da shi mafi yawa shi kake mafarki, kuma shi yake dawo maka da safe. So kamata a ce kana tilawa bacci ya ɗauke ka, ko kana zikiri, ko kana salati, ko kana istighfari, amma ba kana chatting kana kallon India ko fina-finai. Saboda masu shiga social media mun kasa su kashi huɗu. Wai mutum ya ce wai in ya je lahira ina zai shiga? Ga ka shiga tun a nan. Kowa ya san da ya buɗe waya ya san inda yake dosa. Ai tun daga nan ka faɗi inda kake. To bari ku ji, kashi huɗu ne masu shiga social media. Kashi na farko, masu shiga don su ga wasanni. Abin da ke kai su social media wasanni. To wasannin za ka iya kasa su kamar haka: kallon fina-finai, ko na Indiya, ko na Hausa, ko na Amurka, ko na China, ko na Nigerian movies ko Hausa movies da sauransu, ko kallon wrestling, ko kallon kokawa, ko kallon bal, ko dambe, duk dai layin wasanni, da su abubuwan barkwanci da ban dariya, duk ka sa su a cikin layin wasanni, da su games da sauransu, duk suna layin wasanni. Duk wannan layi ɗaya ne. Da bal, ai duk na faɗa su, duk suna cikin ɓangaren wasanni. Kun ji kashi nawa kenan? Kashi ɗaya. Amma kun ji inda suke shiga da yawa. Kashi na biyu, masu shiga social media domin kasuwanci. Shi kawai ya shiga ne ɓangaren siye ko ɓangaren siyawa, yana ta nuna me zai siya Ko kuma yana duba me zai siyar, ko ya talla ko a tallata masa. Da haka shi abin da ya dame shi, ya shiga ya ga farashin abubuwa, ya ga me za a siya, me za a siyar, me zai siya, wace cuwa-cuwa za a samu kuɗi. Abin da yake kai social media kenan. Wani yadda dabaru za a yi a sayar da data, ko a sayar da kaza, ko a sayar da kaza. Shi business ke kai shi na neman kuɗi. To kowane business ka zuba shi a nan, ɓangare ɗaya kenan. Na uku, masu shiga social media don harkar siyasa. Shi abin da ya kai social media shine dudduba ya ga yaya mai aka ciki a campaign, wa ake tunanin zai ci zaɓe, wa mai ake ciki da aka yi rally a can, ya aka yi aka fito, sababbin waƙoƙi nawa aka yi aka ziga ɗan takara, wa ake zaton zai ci zaɓe, wane ne a kan gaba, wane ne a baya, ina aka yi wata lacca, ina aka yi campaign, ina aka zagaya. Labaran siyasa da mulki su suke kai shi cikin social media. In ya ga waɗannan, shi kenan, sai ya je baccinsa. Na huɗu, masu shiga social media don ilimi. Wannan ka sa su masu ilimin, masu isa'on ilimin addini ne, laccoci, karatuttuka, bincike akan ilimin muka na zamani ko ilimin muka na addini, duk dai abin ilimi gaba ɗaya ka sa su a cikin wannan layin. To wannan su ne kashi huɗu. Duk wanda zai shiga social media, kai ma yanzu da aka faɗa, ka san inda ka fi shiga a cikin hudun nan, ka san abin da ke sa ka zuba data, kuma ka san abin da kake nema. To kaga, to tun daga nan mutum fa yake zaɓa wa kansa layin da zai tsufa a kai ya mutu a kai. Shi sa lokacin muna Hizba, an kawo tsoho yana zina, ko an kawo tsoho kwarto ɗan shekara 70, sai mutane su ta riƙe baki suna mamaki, ya aka haye shekara 70? Ci a'a, watakila tun yana ɗan shekara 7 ya fara tsufa ya akan abin, saboda sunnar rayuwa ta nuna abin da kai samartaka a kai, a kansa kake tsufa, kuma akan abin da ka tsufa a kansa kake mutuwa, kuma abin da ka mutu a kansa za a tashe ka. To shi yasa tun nan yanzu ka ɗau layi, in za ka shiga ko ina, ka san ina kake shiga, saboda wannan abin shi zai ta maimaituwa a rayuwarka, ya ta maimaituwa har ya zauna. In ya zauna, to a ƙarshen rayuwarka sai ka ga mutum komai, sai ka ga mutum ya tsufa amma yana yin taɓargaza da ɗan shekara 7 ba zai ba. Sai mutane su ta mamakin ya aka yi da wannan shekarun. Ba wai sai da ya tsufan haka ya fara ba. Ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Don aka tsufa ana yi, kai kake ganin tsoho ne, shi ko ya ai sabo yayi, ya ta maimaita abin ne har ya zame masa jiki, har kuma ya tsufa a kai. So sai kaga wani ya ma kasa aikata laifin, amma sai ya haɗa masu laifin yana kallo, yana jin daɗin ana yi. Akwai waɗanda sun guce su laifi a ba sha'awar, ba jin daɗin, amma sai su haɗa wasu su yi suna kallo. Ma'ana su nemi bidiyon da ake yin abin suna kallo suna jin daɗi. Ga mutum yana kallon bidiyon wasu suna zina, kaga ai lalacewa kenan, tunda ba kai a ciki. Amma wasu suna yi har sun burge ka, sun tuɓe tsirara, kana kallon su kuma kana jin daɗi a ranka. To wannan shine inda mutum ya kama kansa layi. To in Qur'ani shine zai mana maganin waɗannan matsalolin. Ya zama kamar yadda na faɗa, azkar ɗin nan guda shida baka wasa da su. Zikirin safe da yamma kariya ne, zikirin kwanciya da tashi kariya ne, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa kariya ne, zikirin bayan salloli kariya ne, zikirin shiga gida da fita kariya ne, zikirin shiga masallaci da fitowa kariya ne, zikirin cin abinci da gamawa kariya ne. To sai ka hada da karatun Alkur'ani kuma. In ba za ka iya ba, to ka dinga saurare. Yanzu kuma saurare nan baka da uzuri, domin akwai application kuma free applications ga sunan tili, wasu sun yi kyauta sun aje maka, ba kuɗi za ka biya ba. Za ka kwafi Alkur'ani izu 60, wani ma har haɗa maka biyu za a yi, ga tilawa, ga kuma ga sound, ga rubutu, sannan har da gurin da za a sa maka inda za ka iya maimaitawa sau 10 ko sau 5 ko sau 20. Kaga baka da uzuri. Har kuma da masu mai fassara ta Turanci da mai fassara ta Hausa da mai kusan yaren nan na duniya. Har pen aka yanzu na Alkur'ani aka zuba kira'o'i sun fi 60 wani da na gani, da kuma fassarorin yare daban-daban a duniya. Kawai haka za ka yi ka ɗora kan Alkur'ani sai ya kama karatu. Kaga ai baka da uzurin da zaka ce baka da lokacin karatun Qur'ani, amma kana da lokacin da zaka yi awa 6 kana chatting, amma ba za ka iya yin minti 30 da safe, minti 30 da yamma kana ji ko kana karanta ko kana saurare Alkur'ani ba. To zuciya dole ta mutu, tunda dan adam da kuke gani abu uku ne.
Ar-ruhu wal jasadu wal aqalu. Duk kuma ukun nan suna lalacewa. Gangar jikin mutum tana lalacewa, ruhinsa yana lalacewa, sannan hankalinsa yana lalacewa. To waɗannan ukun su ake son ka dinga ciyar da su. Da me ake ci da hankali? Da ƙur'ani. Da me ake ciyar da ruhi? Da tsare shi daga abin da ba zai saka mutu ba. Da me ake tsare gangar jiki? Da cin abinci madaidaici wanda ba zai sa maka ciwo ba, ba zai sa maka wato ya halakar da kai ba. Shi yasa sai addinin ma ya zama shi ma layi uku ne: al-islam wal iman wal ihsan. Al-islam da me ake yin sa? Da gangar jiki. Iman da zuciya, ihsan da ruhi. To kuma ƙarƙashin wannan sai aka ce akwai tazkiyatun nafs, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To nafs din sai aka ce ta mata kasu uku: akwai annafsul mutma'inna, akwai annafsul lawama, akwai annafsul ammara bisu. Ranka za ta iya kasancewa a hali ɗayan uku, ko kuma ta zinga yau ta faɗa can, gobe ta faɗa can, jibi ta faɗa can. Yau ka wayi gari kana da nafsul lawama, sufa ce ta ran, kana zargin kanka, me yasa ba kai kaza, me yasa kuma kai kaza? Wannan alama ce ta imani. Ka ji cewa kai, wallahi wannan satin ban je jam'i ba, dan tara salloli na guda 35 da na yi a satin nan, biyar kaɗai na samu a jam'i, gaskiya na yi asara a satin nan. Sai ka ga to za ka gyara. Yanzu fa ba magana wai sallah lokacin ta ya fita ba a yi ba, a'a, maganar jam'i ake tukunna. Jam'in ma kuma raka'a farko, in ka kuma fara samun jam'i, kaga cewa duk satin nan na samu jam'i a salloli 35, sai kuma kaga wacce ce ban samu raka'a farko ba, ba da ni aka kabbara harama, sai da aka tayar na zo. Sai ga kuma ya zaka gyara. Kullum so ake ka gyara ƙara kusanci da Allah, tunda sallah ita ce abin da ya fi kusanta mutum ga Allah, da ita kamata fara gyarawa. Na farko, ka dinga yin sallar. Na biyu, ka dinga yin ta a jam'i. Na uku, ka dinga zuwa masallaci kafin liman ya zo. Kamar yadda Sa'id ibn Musayyib yake cewa ya shekara 40 bai rasa kabbara harama ba. Ba fa bai rasa jam'i ba, karama kalla, bai rasa kabbara harama ba. Yana cikin masallaci liman yake zuwa. Wannan Bahaushe da yake cewa riga malam masallaci, ai ba zargi ba ne, yabo ne. In dai an kashi ne da sigar zargi, to akwai gyara. Amma shi Bahaushe yana kashi ne a sigan in kai abin da ba daidai sai ce yayi riga malam masallaci. To riga malam masallaci kuma ake so ka zo kai nafila kafin shi ya iso, kai kayi nafila. Karama kalla, ga akwai aiki a jikinmu. To za mu ji yadda suke kasa Alkur'ani. Ya ce man fatahu hizbuhu min al-laili, wanda karatunsa ya tsere masa na dare. Baka saba karatu kake ko sallah ko zikiri, an fi son ka ɗau wani abu da baka fashi, amma ka ɗauka da yawa. In ka ɗauka da yawa ba za ka ƙara, ka dinga ƙarawa. Kawai misali ka ce wannan shekarar gaba ɗaya kullum kafin na kwanta bacci sai na wa Annabi salati 100, sai na istighfari 100, sai na yi halala 100, sai na yi raka'a uku. Sai ka shekara guda kana yi, ya zauna. Shekara ta biyu kuma ya ce to yanzu ko bari na yi ƙari, salatin nan da nake yi wanda na ɗora wa kaina nake wa Annabi, bari in ƙara yawansa, istighfarin nan bari in ƙara, halalan nan, sallan nan bari in ƙara yawanta, karatun Qur'ani bari in ƙara yawa. Amma wani yau in ya ji imani ya ziga shi sai ya ce sai na izu 40. To fa ya 40 yau kuma ko aya 40 ba zai gobe ba, jibi kuma ko kallon Qur'ani ba zai bugata, kuma sai ya gama da ya ga Qur'ani sai sun kui da kai, suna yar kunya da shi da Alqur'ani, saboda yayi kura, an daɗe ba taɓa shi ba. To in ka ɗebo da yawa haka zai faru. To ka dinga ɗiba, shine ma'anar hizb, ka ɗebi kaɗan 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 ya zame maka jiki. To shi da yake cewa wanda kuma sai yau bacci ya ɗauke ka, to ba a son kana karatun Ƙur'ani ko kana sallah kana gyangyaɗi. In gyangyaɗi ya dame ka, kawai ka kwanta, saboda ba za ka ji daɗin sallah ba kana gyangyaɗi ko karatu kana gyangyaɗi. To sai ya zama yau ka gaji, baka samu damar yin wannan karatun da ka saba na dare ba, to sai ka yi shi da rana, karama shi da rana. Faqra'ahu hina tazulu shams, sannan sai karama shi daga tsakanin zawali ila salatu zuhur, zuwa sallah azhar. Fa innahu lam yafuthu aw ka annahu adrakahu, sai ya zama kamar kayi shi da daddare ne. To amma a ruwaya da ta zo kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda hizifinsa na dare, abin da yake karantawa ko sallah ya tsere masa, yayi shi daga tsakanin fitowar rana zuwa azahar, kamar ya rama shi ne da kamar ya yi shi ne da daddare.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka'a 11 da daddare. Idan bacci ya ɗauke shi, sai ya raka'a 12 da rana. Wannan 12n ita ce a bakacin 11, don ba a yin 11 da rana, saboda ba a wutiri da rana, wutiri aikin dare ne. To in wutiri ya tsere maka, zaka rama shi, sai kai kuma guda biyu, sai ka mai da shi biyu, sai ya 12 maimakon 11. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال كنت أنا ومحمد بن يحيى بن حبان جالسين. Yace wata rana muna tare da wannan ginshikin malami, fada a Muhammadun rajulan, sai kira wani mutum, fa qala, ya ce akhbirni billazi samita an abika, gaya min abin da ka jiyo daga babanka na karatu. Fa qala ar-rajulu akhbarani abi annahu ata Zaid bin Sabitin, cewa ya je wajen babban malamin nan, sakatare general na majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Zaid bin Sabitin, gaggagaggen gangararren hafizin nan, shine ya jagoranci kwamitin tattara Alqur'ani. Fa qala lahu kaifa tara fi qira'atil qur'ani fi sab'in, yaya kake ganin saukar Qur'ani duk sati? Kun sai da suke yi, suna farawa ne a daren Juma'a, ran Alhamis da dai sai su kare Juma'a. A suna farawa ne kai ran Juma'a, sai su kare a daren Alhamis, shine kwana 7 din. So duk Juma'a da daddare sauka za ka yi, sai ka wayi gari daren Juma'a ka yi sauka, sai ka fara kuma daga Fatiha, daga Bakara, sai ka fara ranar Juma'a. To an kasa Ƙur'anin kashi bakwai. Kamar yanzu wannan da yake da shafi 60, za mu kasa shi bakwai, shafi nawa nawa kenan? Goma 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 sau kwana 6 kenan. Shafi nawa? Misali ka ɗauki shafi tara tara, ko ka ɗauki shafi 10 ka dinga hutawa kwana ɗaya. To duk a ce duk kullum za ka yi shafi 10, shafi 20. Izu 60 in za ka yi shi a sati, goma goma kenan ko? Shafi 100. Shafi 100, takarda nawa kenan? Takarda 50. To takarda 50 ai za ka iya raba ta biyar. Sai kai 10 da azahar, 10 da asar, 10 da 10 da isha. Ko kai da safe, kai da daddare. 25 biyar. To wasu kuma sun ce wata kawai za ka ɗauka. Akwai wanda na gaya wani tsari na wata, shi yana da ban sha'awa. Saboda kullum takarda 10 ce, shafi 20. To sai sa takarda biyu biyu, kowace sallah takarda biyu. Azahar takarda biyu. Takarda biyu shafi huɗu, takarda biyu, kaga shafi 20 kenan. 20 sau 30, 600. Haka kayi sauka ke. To ka san su sahabbai a farko, yanzu kamar da muke matasa matasan nan. To an fi so neman duniya ya fi yawa. Saboda mu tara duniyar da in muka tsufa za ta yi mana sauƙi mu tare a masallaci ba tare da muna zuwa kasuwa ba. Ka ƙoƙari ka kafa kasuwanci, ka kafa sana'ar, ka kafa gurin, in ya kafu sai ka fara janyewa, kana bawa 'ya'yanka, kana bawa yaranka, kana dawa masallaci, kana dawa masallaci, kana dawa masallaci. Sai a waye gari kawai da safe zaka je ka ga an buɗe kanti, da yamma ka je a yi lissafi, kai kuma ka dawo masallaci. So ake daga 40 to ka rage zuwa kasuwa. Haka Imamun Nawawi ya faɗa a Riyadu, ba ku karanta Riyadus Salihin ba? O banu amirhu nuna kisu fil khalq. Yace sun kasance magabata da mutum ya shekara 40 sai ya fara rage zuwa kasuwa, ya ƙara yawan lokacin masallaci. Da ya yi 50 sai ya ƙara rage lokacin kasuwa. Da ya yi 50, da ya yi 60, to sai ka waye gari da safe kawai zai je ya ga an buɗe lafiya, da yamma ya je ya tara an tashi, sai ya lissafa ciniki, ya sallami yaransa. Wani kuma dan kai ya asarar masallaci ko ya asarar kasuwa, sai a ce wai kai dirfakka da taba jiki ɗaya suke ba, to mu haɗe su mana kawai, mu haɗa jarin, kai ka je wani in je gobe, yau ka wuna a masallaci, ni in tafi kasuwa, goben wuna a masallaci, jibi ka tafi kasuwa. A wata zan je sau 15, in je masallaci sau 15, kai kuma za ka je sau 15, kai ma ka je kasuwa sau 15. Kaga mun rage wa kanmu duniya, mun ƙara yawan na lahira, lokacin na lahira mun ƙara yawansa. To amma yanzu kaga in an tsufa an fi zuwa kasuwa kuma. Wani fa yana da kuɗin da da zai daina zuwa kasuwa har ya mutu sun ishe shi ci, amma Allah sai ya riga ka zuwa. Sai ka rasa to wannan me yake nema?
Kun san dalili? Sabawa kansa ya da kasuwar. Akwai waɗanda ko Asabar ɗin nan da ake cewa ka aje kasuwa, sai sun je bakin kasuwa sun tsaya sun jira abu, saboda ya saba ne, ta shiga ransa, ta wuce neman kuɗi, ta zama kamar in bai je ba yake kamar zai mutu, saboda ya yi shekara 60 yana ta zuwa, ya zama a haka ya tsufa, a haka ya samartaka, da haka ko ba buɗe ba sai ya je. Wasu kai ko an tashi daga kasuwa ba za su dawo gida ba sai sun buɗe tabarma a ƙofar kasuwa sun yi hira har ƙarfe 10 dare, sannan su taho iyalansu sun yi bacci, kuma da sassafe su kuma fita. Wannan kuɗi yake nema ko me yake nema? Kuma akan sallah, inda za ka tsawaita sallah ka ja wata sura, ya dinga bala'i kenan, an daɗe a harkar lahira. To lahira kaga ba ta samun lokaci da yawa daga al'amarinmu. To shi yasa ya ce zan iya karanta shi a kwana 7. Buku abin ya ce masa, faqala Zaidun hasanu, yayi kyau, duk kwana 7 kai sauka. Wali an aqra'ahu fi nisfin, amma in karanta shi a kwana 15 aw asharin ko duk kwana 10, ahabbu ilayya, na fi son haka, rage yawan karatun saboda tadabburi. Ba gudu-gudu ake so a yi maza a sauka ba, so ake kana tafiya kana duba fassara. Akwai ayar da ma sai ka je ka ɗauko su tafsirai kaga wai mai ayar nan take nufi. Wata ayar ma sai kai sati baka wuce ta ba. Yasa aka ce wani sauka ɗaya yake a shekara, amma sauka ɗaya nan kuma ya karaɗe duk manonin Ƙur'ani. Sauka ɗaya yake a shekara. Shi ba a karanta Ƙur'ani kullum ko sati sati, sauka ɗaya yake, amma sauka ɗayan nan ta fita wanda ya yi sauka kullum, sau da ɗaya ce tare da fassara da ma'ana da aiki. Suna bin ma'ana, suna bin fassara, suna aiki. Ba su ake kai ta gudu, kai ta gudu, ka sauka ka dawo, ka sauka ka dawo. Ka dinga hawa ake so, ba ka dinga sauka ba. Sai ce wasalni lima zaka, tambaye ni me yasa nake son duk kwana 15 ko kwana 10 in dinga sauka maimakon kwana 7. Qala fa inni as'aluka, ya ce to na tambaye ka. Qala Zaidun likai atadabbarahu wa aqifa alaihi, don na dinga bin fassararsa, ina tsayawa ina gane ma'anoninsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karatunsa na dare yana yi, duk ayar da zai wuce in ta magana azaba sai ya jira azabun azim, sai ya tsaya, Allah ka tsare mu azabun azim. Azabun alim sai ya tsaya, ce Allah ka tsare mu. Jannatin tajri sai ya ce Allah ka samu na ciki. Ma'ana yana tafiya yana hadawa da addu'a, haka yake ya sallar dare. Amma an wuce azabun azim baka ji komai ba. Din da aka yi magana azaba ka ji tsoron ko kana ciki, inda aka yi magana rahama ka sa ran ko kana ciki, tunda baka da tabbas wanne zaka faɗa, azabun azimin ko kuma na'imun. To sai ka dinga jin tsoro a can, kana kwaɗayi a can, sai zan bainal khawfi war raja. Kana karanta Qur'ani, ayoyin da suka tsorata sun tsorata ka, wanda suka kwaɗaita sun kwaɗaitar da kai. Wannan za mu tsaya.